إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwana mata, bayan Allah, iyayen al'umma, ina muku gaisuwa, gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, Ubangijinmu ma'abocin ni'ima da falala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da ya haɗa mu da ku a wannan wuri mai albarka, Masjidu Uthman ibn Affan da ke nan birnin Difa, Jamhuriyar Nijar, a yau 6 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1400, ga watan Safar.
Hudu ne.
Hudu?
Ga watan Safar.
4 ga watan Safar, na'am. Shekara ta 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Saboda ƙarancin lokaci, kuma an ce ana so ma a tashi ƙarfe 10, nasiha ba sai ta yi yawa ba kafin ta yi amfani. Bukatar ta ita ce ta yi amfani. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Nasiha tana amfani wa mumini ko da a taƙaice ta zo. Nan takaita zance na cikin minti 20 kacal, da yardar Allah in isar da ɗan abin da nake so in isar gare ku. Malam ya yi ta'aliki ko da minti 10, sannan a samu damar minti 10 da za a amsa tambayoyi. Shikenan zai zama mun amfana insha Allah. Wato abin da nake so in gaya muku mata, a koyaushe muna yawan maimaita muku cewa abin da muka karanta a cikin littafin Allah tabaraka wa ta'ala da abin da muka sani daga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kuna da muhimmanci, muhimmanci na musamman a cikin wannan addini namu. Kuma Ubangijinmu ya ankarar da mu da cewa mu ba ku kulawa ta musamman domin cin nasara ta ɗorewar wannan al'umma tamu akan nagarta yana da alaƙa da cin nasara ga tarbiyyar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin abin da ya taimaka masa wajen cin nasara a yadda ya gudanar da rayuwarsa ta addini da kuma ta jagorancin al'umma akan al'amura na duniya shine ya kula da tarbiyyar mata. Inda a ce ya damu da tarbiyyar maza ne kaɗai, bai bayar da muhimmanci na musamman ga tarbiyyar mata ba, to haƙiƙa da ba za a samu nasarar da aka samu ba. To haka duk wanda zai zo a bayansa a cikin wannan al'umma, cikin waɗanda Allah ya ɗora musu amanar kula da wannan al'umma ɗin, dole ya ba da muhimmanci na musamman a kan ku mata idan yana so ya ci nasara a kan turbar nasarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗin nan ku kuka mamaye cikin wannan al'umma akan dukkan wani matsayi mai muhimmanci na gina ɗan adam. Ku ne kuka haifi al'ummar, saboda ku ne uwayen al'umma, ku ne ‘yan uwan al'ummar, saboda ku ne al'akhawat na al'ummar.
Ku ne 'ya'yan al'ummar, saboda ku ne albanat na al'ummar. Sannan kuma uwa uba ku ne abokan zaman al'ummar, saboda ku ne azzaujat ga al'ummar. Dukkan annabawa sun ci nasara a al'amuransu na addini da rayuwa saboda sun tafi tare da ku ne. Walaƙad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Azwajan ɗin nan ku kaɗai ne, zurriya kuma an haɗa da ku da wasu ne, sai aka ci nasara. Idan Allah ya kawo siyaƙin labari akan manzanni, ya faɗo ne abin da suka yi, to Allah yana nuna muhimmancin abin da suka yi ga addini ne, ba wai kawai ga rayuwa ba. Walaƙad arsalna rusulan min qablik, ai Allah ya aiko manzanni ba don su gina duniya ba ne, don su gina duniya da lahira ne, don su gina ruhi da gangan jiki ne. Sai ce waja'alna lahum azwajan. Ashe azwaj din sun taka rawa wajen ginin da al'umma da annabawa suka yi. Ko Annabi Adamu alaihi salam cikin zamansa a aljanna ba zaman wa'azi ba ne, ba zaman ibada ba ne, amma Allah ya nuna zaman cikin aljanna ma inda ba aikin komi sai dai a baka ka ci ka sha. Amma sai aka haɗa shi da matarsa aka ce wa kula min haragadan, aikin ku kawai ku ci abin da kuke so, haithu shi'tuma, duk yadda kuka ga dama ku ci ku sha. Amma sai aka haɗa shi da mace, ballantana kuma da zai zo duniya. Shi yasa da suka zo zuwa duniya sai Allah ya ce qala bita minha jami'an, ku sauka tare, saboda wahala da aiki da tasku da ɗawainiya da za a sha a duniyar tare za ku yi. To kuma daga gare su su waɗannan biyun ne wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'an, da maza da matan duk daga gare su suka fito. Ba wani miji da zai yi gadara akan ɗa ya ce wannan nawa ne ba naki ba, saboda minhuma tare ne, da wani ɓangare na gangan jikinki aka ɗauka, da wani ɓangare na gangan jikinsa aka ɗauka aka haɗa, sai aka fito da mutum. Haka aka yi akan dukkan annabawa har zuwa wannan al'umma. Duk al'ummar da ta jefar da maganar kula da tarbiyyar da yadda za ku zama abin da bature ke ce productive, muntici, wanda zai iya bayar da wani amfani, to duk wanda ya yi ihmalin wannan to ya jefar da nasara a cikin rayuwarsa. Kuma babu ajandar nasara a cikin rayuwar musulmi a kowane zamani matuƙar sun damu da al'amarin maza ba su damu da al'amarin mata ba. Ka iya cewa kula da al'amarin matan ma zai iya fin muhimmanci sama da al'amarin maza, domin idan aka gyara matan ana iya samu ƙarƙashin su mazan su gyaru, amma ba za a gyara maza a samu mata sun gyaru ba tare da su matan an gyara su ba. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ƙaunar ku, yake son ku, har ya ambata cewa cikin abin da yake so a duniya abubuwa guda uku har da mace a ciki. Dukkan magadansa malamai da suka bi turbarsa akan da'awa suna son ku a cikin wannan al'umma. Ai ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so na mata, dukkan mata yake nufi a wajen cin nasararsu da ɗaukakarsu. Matan da zai musu ƙauna irin ta soyayyar namiji da mace matansa ne kaɗai, su nawa ne a cikin al'umma. Amma dukkan sauran mata na cikin al'ummarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana kishin su, yana son cin nasararsu da kuma ɗaukakarsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wa'azi in yayi wa maza sai ya ware lokaci ya zauna da mata ya gaya musu abin da ya shafi mata su kaɗai. Tausayinsa gare su yasa ya ce da su, ina muku nasiha ku Kiyayi kanku daga shiga wuta, domin da na tafi ziyarar aiki a sama an nuna mun wuta, na ga mata su suka fi yawa. Ai ya faɗi haka ne shafaqatan lahunna, tsananin tausayin su, baya so waɗannan na gaban san ya zama su ne za su shiga wuta. Kuma yana gani aikinsa bai cika ba idan ya bar matan da yake karantar da su kuma su je wuta. To haka malamai ma suke ji. Duk malaman da suke muku wa'azi, ku gyara kaza a gidan iyayenku, ku gyara kaza a gidan mijinku, ku zama masu nagarta, masu kunya idan kun fita waje. Duk wannan wallahi malamai suna son ku ne, kuma amfanin gare ku zai koma, ba wai gare su su kansu ba. Ku gyara abin da malamai suke muku wa'azi. Kullum wa'azi ake muku mata akan ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Malaman nan sun taru gaba ɗaya, aikinsu guda ɗaya, amma shaiɗan shi kuma a gefe yana hure muku kunne, yana kiran ku shi kuma wa ya'murukum bil fahsha. Ku kuma sai ku bar duk waɗannan malaman, sai kuna bin abubuwan da shaiɗan yake muku kururuwa a kai. Kowane malami idan ka tambaye shi su wane ne ya fi damuwa a kan su gyaru, amma ake ba shi wahala kullum, ake samun ciwon kai da neman shaiɗan in ya zo ta wurinsu ya fi fitowa domin ya ɓata masa aiki, zai ce maka mata ne. Ba inda shaiɗan ya fi shigowa don ya ɓata wa malamai masu wa'azi aiki, ya wargaza musu manufarsu, kamar yadda shaiɗan ke fitowa ta ɓangaren mata. Duk wata tsiya idan za a yi, ta ɓangaren mata aka fi fitowa. Kuma duk wata matsala da za ka gani a cikin wannan al'umma, sai ka samu tushenta akwai hannun mace a ciki. Me yasa ba za ku yi koyi da matan annabawa ba? Tushen cin nasararsu duka akwai gudumawar mata a ciki. Don haka nasihar da muke muku, don Allah mata, ku zama nagartattu irin abin da Allah ya koya mana a cikin Alkur'ani. Tun kafin ki yi aure, ki yi ƙoƙarin koyi da iyalan Arrajulu Salih wanda Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam ya ganta har ya ji sha'awar ya aure ta, saboda ta tashi da irin tarbiyyar da ta dace da idan annabi zai ci nasara a babban aikin da za a tura shi har ya zama cikin ulul azmi minar rusul, sai irin wannan matar kadai. Sai aka samu tun tana budurwa, faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Matar da tun daga tana budurwa idan ka ganta ka san da cewa wannan akwai alamar tarbiyya da kunya ta addini. Fita za ta yi, amma kuma za ta je ta haɗu da saurayi ko samari, amma tun daga tafiyarta, tun da mafi zahirin hanyar da shaidan ya fi bi shine mace a zahirinta ko ba ta yi magana ba za ta iya isar da saƙon mai take nufi, ko ita 'yar aiken shaidan ce ko kuma 'yar aike ce ta Allah. Tun daga tafiyarta za ka gane. Sai Allah ce wannan ba 'yar aiken shaidan ba ce. Tamshi ala istihya, tana tafiya a cikin kunya da nutsuwa da kamala irin yadda ya kamata a ga mata musulma. Tun daga nan Allah ya sa wa Annabi Musa jin muradin ya aure ta, saboda wannan za ta taimaka wajen cika babban aikin da za a tura shi a kai. Ba ƙaramin aiki ba ne aka tura Annabi Musa, canza al'umma ne gaba ɗayanta daga bautar wani mutum zuwa bautar Allah, kuma zai tinkari mutumin da ya fi kowa gawurta a cikin ɗan adam a zahiri. Amma Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya sa matarsa tun daga farko ka ji siffarta ta dace da irin gidan annabta. Idan kuma Allah ya sa kuka yi aure, to ku yi rayuwar aure ta gidan miji tun daga farko, irin yadda kuka je Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Nana Khadija da Nana Aisha, Nana Hafsa, Nana Maimuna, Nana Safiya, Nana Juwairiya, Nana Zainab, Nana Zainab, Nana Ummu Salama, Nana Ummu Habiba. Duk waɗannan matan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ji irin yanayin zamantakewarsa da su, da haƙuri da wahalar da suka sha a rayuwa, kuma ba su ba da kunya ba.
Har sun kai lokacin da Allah ya musu alkawarin idan suna son duniya za a ba su duniyar, umatti'ukunna, Allah zai ba su duniyar. Kuma Allah bai ce idan sun zaɓi duniyar za su shiga wuta ba, a'a, za a ba su duniyar su more, su dai za su bar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda nan ba daɗin duniya. Amma dukkansu suka ce sun zaɓi zama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sha wahala tare da su, a gina al'umman nan. Haka suka yi haƙuri. Zaman gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan zama ne na haƙuri da sadaukarwa, ba zama ne na jin daɗi da yalwata da abin nan da samun fantamawa irin yadda ake so ba. Kowace mace kuma a duniya tana son jin daɗi, ba su samu wannan ba, amma haka suka haƙura. Waɗansu su ‘'ya'yan ‘'yan gata ne, waɗansu su karan kansu ‘'yan gata ne, waɗansu su masu kuɗi ne, amma kuɗin nasu da na iyayensu duk ya ƙare a hidimar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiya wanda babanta ya bata, saboda da babanta yana da dukiya. Farkon zuwan su Madina lokacin dukiyarsa tana nan, ta taɓa ɗaukan kuɗinta da kanta ta biya kuɗin mutum lokacin da ake neman ‘yanci wa Barira, ita ta biya da kuɗinta. Amma daga baya wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo gidanta ya ce akwai abun karyawa, ta ce babu. Ai in tana da shi ba za ta hana manzan Allah ba, irin tsananin sonsa da take yi. Cikin matansa wanda suka rasu daga farko farko, Zainab bintu Huzaima Ummul Masakin, tana da kuɗin da ita da kanta ta ɗaukewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta dafa abinci duk a ɗauka ana rabawa miskinai waɗanda suke waje da waɗanda suke masallaci Ahlus suffa. Ta zo ta rasu da dukiyar da Nana Khadija da take da ita, amma ta yi haƙuri aka zauna da ita lokacin da aka zo ana cin ganyen dabino, ai ana cin ganyen sidir, ganyen magarya, a ci a sha ruwa a yi haƙuri, saboda rayuwar suna so su taimaka wajen gina al'umma. Suka ce sun zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadda ta fi kowa buƙatar a ce ta more ita ce Nana Aisha. Budurwa ce, yarinya ce, lokacin tana cikin ganiyarta, kuma ita aka fara tambaya kin zaɓa? Ai ba ce za a tsine mata in ta zaɓi ta koma gida ba. Ta ce ta zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadaral akhirah da lahira, ta fasa duniyar. Sannan kuma idan kika ci gaba da zama a gidan miji har Allah ya sa kika ɗauki ciki zuwa lokacin da zaki haihu, shi kuma ki koyi da matar Imran alaihi salam, mahaifiyar na Maryamu alaihi salam, alaiha salam, tun daga lokacin da ta ɗauki ciki. Inni nazartu laka ma fi batni, ya Allah, tun cikin nan yana cikin ciki na yi maka alkawarin abin cikin nan naka ne, mai hidimar ka ne. Kowa in ta damu da ɗanta, zan yi masa kwalliya, zan yi wane ne, ɗauke shi. Ita tun yaron ba ta haife shi ba tana cewa ina so in haihu ne wanda zai yi hidima a cikin ɗakinka mai alfarma Baitul Maqdis. Damuwarta kawai kenan, ta samar wa Allah wanda zai bauta wa Allah, ta samar wa al'umma wanda zai hidima wa al'umma. Haka ta yi ta yi akan wannan cikin har ta haifi cikin. Tun kafin ta haifu tana ta masa addu'a, kar ka sa shaiɗan ya hana ni cimma manufata, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Shine sadaukarwa irin ta uwa. Sannan idan yaro ya fara tashi ya fara girma, ki koma cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki koyi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiya wa Nana Fatima, Nana Zainab, ai ƴaƴansa Zainab babbar ƴarsa, Ruqayya, Ummu Kulthum, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi da Nana Khadija, da abin da bayan ta rasu ya ɗora a kai na maganar tarbiyarsu. Yana zama annabi, Allah ya naɗa shi, bayan wa'azin da zai na gama gari haka zai riƙa bin ‘'ya'yansa ɗaya bayan ɗaya. Ya Fatimatu binta Muhammad, an kidi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki minallahi shay'a. Ki cetar da kanki daga wuta. Bai sakalta ta ba, damuwa kawai ta yi addini. Haka ya auren ta gidan Sayyidina Ali, ba a kai ta da komai ba. An zo za a yi auren ma Sayyidina Ali kuɗin sadakin ma da zai samu dama ya bayar, ai ita matsayinta ta kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tace a cikin sahabban da sai a samu inda za ta je ta huta, sai a ta da Sayyidina Ali ko sana'a bai da shi.
Sai da ya ba da jinginar silkensa kafin ya samu kuɗin da zai biya na kuɗin sadaki. Aka zo walima, Annabi ya ce sai ya yi walima, shi kuma bai da kuɗi. Abokai ne suka haɗa kuɗin da za a yi masa walima. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ta gidan miji. Ta je ta zauna a gidan mijin, ba kayan gara aka yi mata ba. Ta zo tana roƙo a bayin nan da ake da su, ba fa babu ba ne, a ba ta ɗaya wadda za ta je tana taya ta aiki, ya mata yawa, wahala ta mata yawa, ga tarbiyyar Hassan da Hussein, ga dafa abinci, ga aikin gida, ga hidimomi, ga shi tana son isasshen lokacin da za ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya fi miki akan in baki wannan shine subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. Shi tarbiyarsa addini kawai har ki girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa mace tana hannun tarbiyyar iyayenta ne har ta je gidan miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi ya je har gidan, ya je mata nasiha da ita da mijinta. Haka ya rinka sa ido akan al'amarinta har lokacin da ya bar duniya. Za ta taso ta zo gida, in ya zo kullum nasiha ce, in ya bi ta har gida kullum nasiha ce. To wannan shi zai nuna muku har ka bar duniya mace matsayinta shine ka yi iya ƙoƙarinka da za ka yi da amanar da Allah ya ɗora maka nata, domin ita kyauta ce ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya reni ‘ya'ya mata guda biyu har suka kai balaga, har ya aurar da su, ko kuma rayuwa ta raba, ya yi iya ƙoƙarinsa a kan hanyar Allah, to waɗannan sun zama masa garkuwa daga shiga wuta. Ai ‘ya'ya maza ma za su yi maka amfani, ai ‘ya'ya maza ma za su iya zama masu jihadi, mata ba sa jihadi. Ai ‘ya'ya maza za su auri matan har guda huɗu su riƙe su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka akan ɗaya maza ba, sai ce akan mace, saboda su suka fi buƙatar inaya khasa, kulawa ta musamman a wajen tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da ‘ya'ya mata guda uku, ya haƙura da wahala a kansu, ya haƙura da ciwonsu, ya musu jinya, ya haƙura da daɗi da wahala, ya yi ta ɗawainiya a kansu har suka girma, ya musu aure, za a bashi aljanna. Sai wani ya tashi ya ce biyu a wisnatan, biyu ba. Annabi ya ce a wisnatan har da biyu ma. Wani ya ce an wahida, idan ɗaya ce fa? Annabi ya ce an wahida, ko guda ɗaya ma. A bai kai biyar ba. Saboda haka wannan ya nuna cewa muhimmancin ya mace a addinin musulunci muhimmanci ne mai girman da ya kamata dukkan ku mata, idan Allah ya ce namiji ya kula da ku, to min babu aula ku ku kula da junanku. Idan kika haifi mace, kin haifi irinki ne ba. Don Allah kowa ta ɗora wa kanta a same ta ce a yanzu da ban yi aure ba, zan yi iya ƙoƙari na in yi rayuwa irin yadda kowa idan ya ganni zai ga cewa wannan 'yar tarbiyyar addini ce, sannan Allah zai iya yaba ni. Ihdahuma tamshi ala istihya. Ki zama ɗaya daga cikin al'umma da idan kina tafiya, in kin fita waje, za ki wakilci abin da Alƙur'ani ya ce. Sannan idan kika yi aure kuma, ki yi tunanin ya za ki yi rayuwa irin yadda kika ji sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu da mazansu. Idan Allah ya baki ya, ki yi ƙoƙari ki yi irin yadda matar Imrana ta yi akan Nana Maryamu, har Nana Maryamu ta zama wato wa ummuhu siddiqa. Allah ya kaita mazan, Allah ya kaita darajar da da yawa daga cikinsu maza ke iya kaiwa wannan matsayin, saboda tarbiyyar mahaifiyarta ce tun farko. Idan har namiji za a bashi aljanna idan ya yi tarbiyyar mace, ke kuma fa da kika yi tarbiyyar yar uwarki, ribar duniya da ribar lahira. Idan namiji ya yi tarbiyya wa mace, ai ba jinsin sa wa tarbiyya ba, yayi ne don wani, ke kuma kin yi ne don kanki. Kuma kamar yadda kuke cewa sirrin ya mace na ya mace ne, ke kika fi kowa sanin me ya dace da ita mace, saboda in akwai wahala kin sha a baya, kar ki bari ita ta sha. Idan ke ta gari ce, ki samar mana da irinki. Idan ke ba ta gari ba ce, ki samar mana da wadda za ta share mana hawaye akan ke abin da baki yi ba. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Allah Ubangiji ya sa ku zama ababen yabo a wurin iyayenku.
Ababen yabo a wurin 'yan uwanku, ababen yabo a wurin mazajenku, ababen yabo kuma a wurin Allahu Rabbul Alamin. Allah Ubangiji ya sa ku zama mata na gari irin waɗanda za su samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin irin waɗanda zai alfahari da irin su a cikin al'ummarsa a gaban annabawa. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya sake maimaita mana wannan lokaci cikin wannan masallaci na Usman bin Affan a nan babban birnin Difa na jamhuriyar Nijar. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah kuma ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Farfeso ya gabatar da bayani game da abin da ya shafi ya mace tun daga tasowanta har zamarta matar aure, har zamarta uwa, da kuma guduma wanda ya kamata ta bayar ma addininta da al'ummata da kuma rayuwarta. Wannan shine gaskiyar abin da ya kamata kowace mace ya kamata a ce ta yi tanadi makanta. Wato kullum idan kina zaune a matsayinki ta mace, ya zam kina da zurfin tunani, ki dinga nazari nazari wadda zai amfane ki, ki dinga tunani tunani mai amfani wadda zai amfane ki ya amfani al'ummarki. Wato kowace daga cikinmu, kowace daga cikinku da yanzu muke tare, wannan dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Wannan daman ta iya maimaituwa, wannan daman zai zan ba za ta iya maimaituwa ba. Duk lokacin da Allah ya baki dama na ki ji a karanta miki, ki fahimta, ki gane, to Allah ya miki ni'ima. Wata yanzu yadda muke maganan nan, yau ɗin nan aka kai ta kushewarta, an je an bisne ta, saboda haka ita wa'azi ya ƙare, sallolin nafilfili sun ƙare, yin azumin nafilfili ya ƙare, sadaka ya ƙare, karatun alƙur'ani ya ƙare. Abinda ta yi na aikinta yanzu shine za ta je ta amfana. Ke kina da dama ki ƙara, kina da dama ki ƙara akan abin da kike da shi, wannan dama ce. Ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da wannan daman kafin ƙarewar daman. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zan mutumiyar kirki. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai addini. Takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai tarbiyya.
Ki yi ƙoƙari ko ba wadda zai zaunar da ke ya ce miki ga yadda ya kamata ki yi, amma tun da kina saurara.